Da kasancewa da ku a wannan shirin na rahotannin Almizan, wanda ni Hannatu Yusha'u Suleiman zan gabatar a yau. A ranar Asabar ɗin nan ne 'yan uwa mata wakilan sistoci na Potiskum, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaky Hafizahullah, suka yi taro a Nasarul Mahdi Sharfuddin Hall da ke cikin Fudiya Potiskum domin gabatar da mu'tamar don nuna wa juna sani. Kamar yadda wakiliyarmu ta Potiskum Aisha Kazimiya ta aiko mana wannan rahoton.
Wakilan 'yan uwa mata daga dukkanin ɓangarorin sistocin Potiskum, iyaye da matasa ne suka halarci wannan mu'tamar da aka gudanar a Fudiyar garin. A lokacin wannan zaman dai, 'yan uwa mata sun yi ƙoƙarin kiyaye dokar hukumar NCDC na ba da tazara, wato social distance, saboda gudun yaɗuwar coronavirus. Malam Adamu Ta'allim ya gabatar da jawabi akan sanin makamar aiki, sai kuma Malam Abubakar Haruna ya yi maudu'i ma'anar wakilci. Dukkanin malaman sun yi adalci ga waɗannan darussan da suka gabatar a kai. Bayan kammala dukkanin jawabai, sai kuma wakilin 'yan uwa na Potiskum Malam Ibrahim Lawan ya yi jawabin rufe taron, inda ya yi bitar dukkanin maudu'an da aka tattauna a wajen taron. Malamin ya yi kira ga wakilan 'yan uwa mata ɗin da cewa duk inda suke wakilci su nutsu su san me ya hau kansu, domin dukkanmu ababen tambaya ne ranar gobe kiyama. Sannan kuma su ci gaba da kula da 'yan uwa mata, musamman ta janibin saka hijabi. Da ƙarshe an yi taron lafiya kuma an kammala cikin ƙoshin lafiya, aka sallami kowa da kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Kazimiya, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
An gudanar da muzaharar la'antar mujallar barkwancin Charlie Hebdo na ƙasar Faransa a kan ɓatancin da suka yi wa fiyayyen halitta. Wakilinmu na Zaria Fadal Muhammad Magaji na ɗauke da ƙarin bayani.
Muzaharar ta taso ne cikin nizami da tsari tare da rera waƙoƙin la'anta ga jaridar da ta yi zanen ɓatanci ga manzon tsira. Labbaika ya Rasulillah kawai ke tashi tare da jan kunni ga azzalumai. Bayan sauke muzaharar ne a kasuwar Zaria, Sheikh Abdulhamid Bello ya gabatar da takaitaccen jawabi, inda ya fara da godiya ga Allah da ya ba da ikon fitowa domin nuna bara'a da ƙiyayya ga azzalumai da kafiran duniya masu zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ci gaba da cewa wannan fitowa tamu na bayyana cewa ba za mu yarda ba, ba za mu lamince da cin zarafin manzon rahama ba. Ya ƙara da cewa in mutane ba su manta ba, farkon Satumban nan ne wata jarida a ƙasar Faransa ta yi zane na ɓatanci ga ma'aiki. Shi yasa kowace ƙasa musulmai ke fitowa don nuna rashin amincewarsu da wannan zanen ɓatancin. Bayan kammala jawabin nasa ne aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV.
Can ma Suleja ta jihar Neja an gudanar da irin wannan muzaharar kamar yadda wakilinmu Nasir Abubakar ya aiko mana daga Suleja.
Muzaharan ta faro ne daga Roundabout, ta nufi Kantoma zuwa Dawaki Town Hall, ta nufi Murada, ta kewayo ta IBB Market, ta koma One Way. Ana tafiya ana faɗin ba mu yarda da zagin manzon Allah ba, Buhari free free Zakzaki, har ta ɓilla Mina Road, ta koma anguwan Zariyawa, sai ta koma anguwan Zariyawa, sai anguwan Malam Magajin Malam. A nan aka yi addu'a aka rufe. An ƙona tutan Isra'ila tare da tutan Amerika domin nuna ɓatanci, domin nuna rashin amincewa da ci gaba da ɓatanci ga manzon Allah. A cikin jawabin nasa, wakilin 'yan uwa na Suleja, Malam Hassan Adam, yake cewa jagoranmu Said Zakzaky Hafizahullah zuciyarsa tana cike da bakin ciki na wannan al'amari na ɓatanci ga manzon Allah. Ya ci gaba da cewa Said Zakzaky Hafizahullah yana cewa muddin muna raye an daina ɓatanci ga manzon Allah, mu zauna lafiya, a zauna lafiya. In an taɓa manzon Allah za mu fito mu nuna mu ba mu yarda ba. Ya ƙara da cewa Allah ya la'anci duk mai ɓatanci ga manzon Allah, kuma muna kira da babban murya ga wannan gwamnati da ta bi umarnin kotu ta saki jagoranmu tare da mai ɗakinsa Malama Zinatu. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Abubakar, Almizan TV, daga Suleja.
'Yan Ma almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah ma na Tsafe jihar Zamfara ba a bar su a baya ba wajen wannan muzaharar Allah wadai da Faransa, inji wakilinmu Abdullahi Alkarazubi.
Muzaharar ta ratsa akasarin manyan hanyoyin garin na Tsafe, inda ake tafe ana kirari ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma la'antar wannan jarida, tare da yin kira ga kotun duniya da ta gaggauta dakatar da wannan gidan jarida tare da hukunta duk masu hannu a wannan aika-aikar. Muzaharar ta samu halartar da yawa daga al'ummar musulmi da kuma 'yan uwa na sassan garin Tsafe kamar 'Yan Kuzo, Ɗan Jibga, Magazu, Baici, Sabon Fegen Baza, Kuceri da Kwarin Mai Saje. Daga ƙarshe an rufe muzaharar a harabar makarantar Fodiya da ke kusa ga tsohuwar makabarta, inda wakilin 'yan uwa na Tsafe Malam Kasim Abubakar ya yi jawabi, inda ya gode wa Allah da ya ba da ikon fitowa domin nuna alhini da damuwa akan al'amarin rashin mutunci da wannan jarida ta yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin ya yi tilawar irin matakan da makiya musulunci suke ɗauka iri daban-daban na zubar wannan addini na musulunci mutunci a idanun duniya, inda ya ba da misali da yadda ake yada propaganda da jingina ta'addanci ga addinin musulunci domin a kyamace shi, da misalai da dama da ya gabatar a wajen rufe wannan muzahara. Da ƙarshe ya nuna mamakinsa akan halin ko in kula da al'ummar musulmi suke nunawa a duk lokacin da irin hakan ta afku, tare da jan hankalinsu akan su aje duk wani ɓangaranci da bambancin ƙabila idan irin hakan ta faru, don nuna wa duniya rashin amincewa, wanda idan da musulmi za su yi hakan da murya ɗaya to ba za a sake na biyu ba. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV, daga Tsafe, jihar Zamfara, Najeriya.
Su ma al'ummar Yawurin jihar Kebbi sun gabatar da tasu muzaharar kamar yadda wakilinmu Abdullahi Ibn Tanko ya aiko mana.
Muzaharar ta fara ne da ƙarfe 9 na safiyar Juma'a, inda 'yan uwa masoya manzon Allah suna tafiya cikin tsari da nizami, suna faɗin ba mu yarda da batanci ga manzo ba, kuma ba za mu taɓa lamunta ba. Haka kuma suna kira da babban murya akan gwamnatin Najeriya ta yi gaggawan sakin jagora Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah tare da mai ɗakinsa Malama Zinat ba tare da wani sharaɗi ba. Muzaharar an ɗauko ta ne daga unguwar Illela, inda ta biyo ta titin Goslo, sannan ta sake biyowa ta babban titi unguwar Malamai, ta biyo ta tashan Garkuwa, sannan aka bi ta hanyar Hamas aka rufe muzaharar a unguwar Salele. Na'ibin wakilin 'yan uwa na Yawuri, Malam Abubakar Aliyu, shine ya jawabin rufewa. A cikin jawabin nasa yana cewa mun fito ne domin nuna damuwarmu da kuma ƙin amincewa akan cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ƙasar Faransa ta yi. Sannan ya ƙara da cewa wannan muzaharar ba na 'yan Shi'a ne kawai ba, na musulmin duniya ne. Kowace fahimta kake da shi, in har kai musulmi ne, to wannan muzaharar ta shafe ka. Amma yanzu an bar wa 'yan Shi'a ne kawai, su kaɗai ne ke nuna damuwarsu a duk lokacin da aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya sake jaddada kira ga wannan gwamnatin Najeriya akan ta saki Sayyid Ibrahim Zakzaky kamar yadda kotu ta ba da umarni a baya. Muzaharar an yi shi kuma an tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ibn Tanko, Almizan TV, daga Yawuri, jihar Kebbi a tarayyar Najeriya.
Dandalin ɗalibai na harkar Musulunci a Najeriya ya gabatar da taronsa a Bauchi kamar yadda wakilinmu na can Saifullahi Ningi ya aiko mana.
Tun ranar Asabar 19 ga watan Satumban 2020, dandalin ɗalibai na harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky da aka fi sani da Academic Forum suka gabatar da taro na wuni ɗaya a garin Bauchi. Taron wanda aka yi wa take da ko kuma aka fi sani da August Conference na bana, an yi masa take ne da haɗin kai, adalci da kuma 'yanci su ne maganin matsalolin Najeriya. Bayan buɗe taron da addu'a, sai aka gabatar da malami mai jawabi Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, inda ya gabatar da jawabi akan hadafin harka Islamiyya. Kammala jawabinsa ke da wuya sai aka ba matasa domin ba da shawarwari. Bayan kammala wannan ne sai kuma babban bako mai jawabi Professor Dahiru Yahaya daga birnin Kano ya iso domin fara jawabi. Cikin jawabinsa, Professor ya yi murna sosai da ƙara halartarsa garin Bauchi a karo na biyu domin gabatar da jawabi. Cikin gwalagwalan jawabinsa, Professor ya bayyana cewa bai san yana da kima ba sai da ya shigo Shi'a. Kimar gidan Annabi ba a gwada ta da kowace kima. Sannan ya shawarci mahalarta taron da su kasance masu gaskiya domin ya ga amfanin gaskiya.
Kuma shi misali ne a hakan. A ƙarshe kuma ya nuna wa 'yan uwa muhimmancin rashin sa rai, wato kwaɗayi akan abin da wani ya mallaka a duniya, domin duk abin da mu samu yana tare da a'immatu Ahlul Bait alaihi